Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta umarci masu riƙe da mukamai a inuwar gwamnatin tasa da su gaggauta sanya sulken baiwa gwamnatin kariya kan irin hare-haren da masu hamayya ke kaiwa gwamnatin da nufin kai ta ƙasa a zaɓen 2027. Yadda tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ziyarci tsohon mai gidansa kuma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo bisa dalilan siyasar da ake alakantawa da wancan lokaci. A gefe guda kuwa, rikicin da jam'iyyar ke fama da shi a matakin ƙasa ne ke neman yin naso har zuwa ga sauran jihohi. Al'amarin da masu hasashe ke ganin zai kai wankin tagiyar ta dare. Masu hamayya da gwamnatin APC a jihar Jigawa sun ce ko da gwamnan jihar Jigawa bai nemi sulhu da ministan tsaro Badaru Abubakar ba, zai kawo kansa. Sai dai kuma ya sani babban aikin da ke gabansa bai wuce samo sulhu tsakanin Gerawa da kuma tsohon sanatan yankin ba, bisa alƙalama da bayanan da suka tattara. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Warshaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Biyo bayan kalubalanta game da matsin lamba da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke fuskanta, musamman ma dai daga yankin Arewa. Yanzu haka fadar shugaban ƙasar ta umarci dukkanin ministocin da suka fito daga yankin da su dawo su ɗauki matakan tsayar da wannan abu haka nan. A baya-bayan nan ne dai kalubalantar gwamnatin ya fara yawa ta wajen sukan lamirin gwamnatin shugaban kan rashin tsarin iya gudanarwa da rashin tausayawa mutane. Sai kuma mayar da da dama cikin 'yan siyasar da suka wahalata wa jam'iyyar ba a bakin komai ba, baya ga maganar sauka daga doron manufar da aka gina jam'iyyar APC a kai. Cikin 'yan kwanakin nan ne dai cacar baki ta kaure tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da kuma jigo a jam'iyyar Kana 'yar gwagwarmaya Hajiya Naja'atu da kuma mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Kazalika cikin 'yan kwanakin ne dai aka jiyo gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Abdulkadir ɗauke da wani kalaman suka shi ma da ya shafi gwamnatin, irin dai yadda ake jiyo makamancin hakan daga bakunan 'yan ƙasa daban-daban, wasu daga cikin jam'iyyar, wasu kuma daga sauran jam'iyyun masu hamayya. Lamarin da ake ganin ka iya zama babban ƙalubale ga ƙudurin gwamnatin a zaɓen 2027. Ko da yake majiyar ta bayyana cewa maganar ba mata iya aniyar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke da ita ba ne kawai, nan da shekara 2 duk wani mai mukami ya san matsalar da za ta biyo baya kan kin nuna goyon baya da yin abin da ya kamata ga gwamnatin da suke ciki. Tuni dai wasu da dama daga cikin kunshin gwamnatin da kuma na waje ke ganin akwai tsewar gwaman jaki game da makomar yankin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma kan batun kujera mafi girma, yayin da wasu kuma take-taken su bai wuce yi wa tazarcen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kafar ungulu ba. Ya zuwa yanzu dai alamu na nuni da cewa ƙurar bazarar siyasar 2027 ce dai ta fara tashi tsakanin manyan 'yan siyasar da ke nuna rashin gamsuwa da kamun ludayin gwamnati, duk da suna shan fassarar cewa rashin sanya su cikin kunshin gwamnati ne yasa suke waccan magana, ba wai don tsantsar ƙaunarsu ta nemo mafita game da halin da ƙasar take ciki ba. Ko da yake rikicin siyasa, musamman ma na cikin gida, wasu na fassara shi da cewa wata 'yar manuniya ce da ke haska tumbatsa da ƙasaitar makomar jam'iyyun da abin ya shafa. Al'amarin da ake ganin makamancinsa ya kunno kai a jihar Jigawa tsakanin tsohon gwamna kuma ministan tsaro da kuma wanda ya gaji buzunsa, wato gwamna a yau. Ko da yake wani taron ji daga bakin jama'a da aka fara gudanarwa a karamar hukumar Auyo cikin ƙarshen makon da ya gabata ya canza lissafin wancan kallo da ake yi wa aminan junan, duk da maganar ta fara tasiri kafin yanzu, ba wai kawai ga magoya bayan da yi musu linzami ke zama abu mai wahala ba. Sai dai wasu daga cikin masu hamayya sun fara hasashen cewa iyaka abin da suka lura babu wani ji daga bakin jama'a da aka aiwatar a waccan karamar hukuma, illa ma dai kalaman sulhu da juna tsakanin ɓangarorin da ake ganin an samu farraku.
Alhaji Isa Muhammad Gerawa guda ne daga cikin jagororin siyasar jihar Jigawan da ya halarci wancan taro, har ma ya yi jawabin da ke haska cewa ita kanta waccan wutar rikici da aka so kunnawa yunkuri ne na wasu munafukai kalilan da ke cikin jam'iyyar, kuma daga yanzu an gano inda bakin zaren yake.
Ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, ga mai girma ministan tsaron Najeriya, wanda a yadda wasu makiya wannan tafiyar tamu, makiya Allah kuma waɗanda ba sa son wannan tafiyar tamu ta kai inda muke so ta kai, yau gashi Allah ya nuna masu cewar idan suna tunanin tsakanin mai girma gwamna da mai girma ministan tsaron Najeriya akwai wata matsala, to yau Allah ya nuna masu ga su a zaune, kuma ikon Allah ne. Yau muna da shekara 2 a wannan gwamnatin, muna da sauran shekara 2 a wannan gwamnatin, kuma muna da shekara 4 a gaban Allah ya so ya yi. To waɗannan bayan Allah da Allah ya kawo su da suka zaune, daman gaba haka aka gan mu tare, kuma haka za a bar mu. Idan da wanda yake ganin zai zo ya shiga tsakani, ya yi latti. Wannan tafiya ba munafurci. A matsayina na leader na wannan tafiyar, idan da munafiki, ina roƙon Allah, Allah ka fitar da shi daga cikin wannan tafiyar.
Alhaji Isa Muhammad Gerawa jigo a jam'iyyar APC jihar Jigawa kenan. To sai a ganin masu hamayya da gwamnatin da ba sa wasa cikin duk wani sha'awani da gwamnatin APC ke ciki, irin su Abubakar Suleiman na mai cewa ai ko da gwamna Malam Umar Namadi bai nemi sulhu da ministan tsaro ba, ba zai iya masa komai ba, tunda akwai kayan gwamnatin tarayya a hannunsa. Babbar matsalar ita ce gyara tsakanin Gerawa da kuma tsohon sanatan yankin da ya fito.
'Yan Jigawa sani, gwamna Badaru minista a yanzu ba zai iya rigima da jam'iyyar APC ba, ba zai iya rigima da gwamnatin Dan Modu ba, ba don komai ba saboda yana hannun gwamnatin tarayya. Akwai zargi mai ƙarfi yadda ya gudanar da gwamnatin shekara 8. So babu yadda za a iya fita daga jam'iyyar APC yanzu, ya san abin da APC ke mutane da suka fita daga cikin su na farko kenan. Na biyu, Badaru ba zai iya fita ba, ba don kuma saboda yana riƙe da kujerar minista wanda yana jin daɗin ta. So wannan abin kaɗai sai su riƙe mashi. Na uku, gwamnatin tarayya ta ba dukkan ministocin tarayyar Najeriya umarni kowa ya koma jiharsa ya je ya kawo ƙarshen suka da ake gwamnatin tarayya. So a wannan gabar, ko da baka kira Badar wani taro ba, zai kawo kansa, zai kuma nemi sala. Idan ni ne mai girma Dan Modi, ko kuma shawara da zan ba Dan Modi, abin da zai mai da hankali shine akwai rigima da take nema ta cinye shi ko kuma tana da siyasarsa. Rigima ce guda ɗaya tsakanin Isa Gerawa da kuma Ɗanladi Sankara. Wannan ita ce babbar rigima yanzu a jam'iyyar APC da kuma ta iya haifar da kowanne irin ƙalubale da tasgaro na cin zaɓe a jihar Jigawa.
Kwamar Abubakar Suleiman daga jam'iyyar PDP kenan. Abdullahi Olo Auyo guda ne daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC da ke cewa wancan taro ya zo musu da abin alkhairi, musamman ma dai samun karuwar magoya baya da ya ce sun yi daga jam'iyyar NNPP, kamar yadda za ku je inda ya dosa.
Jam'iyyar APC ita ce jam'iyya wanda ba son kai, ba zalunci, ba sai dan wani sai dan wani. Mu 'ya'yan talaka muke magana. A karamar hukumar Auyo a jiya mun ga taro ya cika makil tsakanin gwamnati da al'umma wanda ake yi a jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Dan Modi, kuma ga ministan tsaro Malam Muhammadu Badaru Abubakar, ga Isa Gerawa, ga Dallatin Ringim, ga Ali Sa'adu Birnin Kudu tsohon gwamnan jihar Jigawa. To na faɗa ma duk wani ƙasar ɗan jam'iyyar APC ne yana nan a cikin jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Mun ce ba za su iya ba, adawa ba za su iya ba.
Wani zai ce wannan ba abin tutiya ba ne, aka kalli cewa taro ne da watakila aka gayyato mutane, wasu ma ɗaukar nauyin su aka yi domin a ga taron ya yi armashi. Kamar a iya cewa ba za ku bugi ƙirji ku ce kuka tara mutanen ba.
Kana ga 'yan jam'iyyar adawa masu kayan gwari suka ajiye so sun ga tafiyar mai girma gwamna Malam Dan Modi tafiya ce ta adalci, tafiya ce ta mutanen kirki, tafiya ce ta masu kishin jihar Jigawa, tafiya ce ta masu gina jihar Jigawa da al'ummar jihar Jigawa. Ba son kai suka zo ba, ba son zuciya suka zo ba, ba ƙwaya kuɗin talakawa suka zo ba, suka sauke suka dawo jam'iyyar APC, irin su Alhaji Ɗanladi Auyo, irin su Idris manajan ruwa na Dutse.
Abdullahi Olo Auyo daga jam'iyyar APC kenan.
Kuda shi Milo Malam Madori daga dai jam'iyyar ta APC cikin ƙungiyar nan ta Malam Umar Namadi 4 plus 4 kan wannan taron da aka gudanar ne yake magantuwa, musamman ma dai wasu abubuwa da ya ce shi ma ya lura da su.
Jiya taro ya taro a Auyo, masoya mai girma gwamna kira suke 4 plus 4. Wallahi Musbahu yana London da ya ga bidiyon Alhaji Isa Gerawa, ya ce, "Yalo, maza maza ka garzaya Freedom ka yabi Alhaji Isa Gera bisa tsayuwa tsayin daka akan mai girma Malam Umar Namadi Dan Moɗo don tabbatar da yayi 4 plus 4 shi ma." Kuma dama tsarinmu ne, kuma ba abin da ya burge ni irin wannan titi da aka yi wanda ya tashi daga garin Kafin Auyo zuwa Kadima zuwa ina ne. Kuma a yanzu haka an tabbatar da aikin kilomita wajen 850 a faɗin jihar Jigawa, banda na kyawun da aka yi tafi Sindimina, ya bi ta Asayaya, ya bi ta wasu gurare wanda aka fidda dubbannan mutane daga cikin ƙangi na wahala a wannan yankuna.
Amma Honorable Yalo Malam Madori, kullum aka waye gari zaka ji talakawa sun fi koke kan batun tsadar abinci ɗin nan. Anya a ce talakawa ba ta abinci suke ba maganar kwalta ba?
To ai da ni da kai kuɗe da mai girma gwamna da Ahmadu Bola Tinubu da dukkan mutumin da yake Najeriya ko yake duniya baki ɗaya, ko wata abinci yake ai. Duka neman aina abinci muke. Ya kamata a riƙa siyasa a doro na adalci. Sule Lamido ya zo ya yi airport, ana ta ya yi airport, ya yi airport. So kuma ga Dan Modi ya zo yana aiki, aiki ga mai kare ka aikin kilomita 850. Mu magana muke ta tabbatar da 4 plus 4 a faɗin jihar Jigawa.
Yalo Malam Madori daga jam'iyyar APC kenan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ita ma jam'iyyar hamayya ta PDP ke ta nata yunkurin ganin ta koma bisa gadon mulkin da ta yi adaba da shi shekaru 10 da suka gabata. Sai dai kuma rikicin cikin gida na neman yi wa wannan yunkuri na ta kafar ungulu a matakin ƙasa da kuma nan jihar Jigawa. Bayanai sun bayyana cewa tsawon watanni hatta taron masu ruwa da tsakin da ya kamata a ce ta yi ta kasa gudanarwa. Tun bayan da aka tashi baran-baran dutse a hannun riga. Har ma wata majiya ke cewa an kusa baiwa hammata iska, tunda an hango manya suna saba babban riga suna nuna wa juna yatsa, wadda a ƙarshe dai aka tashi daga taron babu sallama. Kwamarar Tasi'u Sani guda ne daga cikin shugabanni tsakanin dattawan cikin jam'iyyar ya zo wannan fili ɗauke da ƙorafin cewa muddin ana son cin zaɓe a nan gaba, magoya baya sai sun rintsa idan su sun nuna cewa sun kiya da irin abin da ake musu a baya na kama karya.
Kafa su manta duk abubuwan nan da suka faru a baya. Kaga a harkar nan da aka zo aka yi ta ta zaɓen 2023, a bisa zargi a wannan lokaci har kwamiti aka yi na waɗansu mutane da ake zargin sun cinye kuɗaɗen ejen, ko kuma an nemi wannan kuɗaɗe an rasa. Aka zo aka yi kwamiti a wannan lokaci cewa za a binkita, wanda har yanzu da muke magana da kai babu wannan zance, babu ina aka kwana. Wannan kwamiti har yanzu ya cika san an aiki bawa garinsu. Da wannan muke kira, za mu ci gaba da amfani da wannan dama, kuma shirye-shirye nisa, insha Allahu za mu gayyato ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa domin ta shigo ta binciki wa'annan abubuwa. To kaga wannan lokaci ne, gaba ce da ya kamata a ce 'ya'yan jam'iyyar PDP sun farka, sun gane ina aka fito 2023, kar su kuma yadda su yadda da wani tsari da za a zo a ce ga waɗansu mutane da suke da alaƙa ko nasaba da wancan tsari na 2023 cewa an ba su wata dama koya take, domin irin wancan zarge-zarge aka ce akwai shi. To kaga kuwa babu maganar wannan mutumin ka zo ka kuma ba shi dama kowace iri ce, domin akwai yiwuwar irin wancan tsari a kansa za a koma. Da wannan muke kira wa 'ya'yan jam'iyyar PDP, duk wani abu da yake da alaƙa da cushe ko nune, kar su yadda da shi, su boyi bore, su yi bujire bore irin na siyasa.
Ba wai iya Kwamar Tasi'u Sani guda daga cikin matsakaitan dattawan jam'iyyar ta PDP ne ke da wannan ra'ayi na dole sai an canja salo cikin jam'iyyar ta PDP ba muddin nasara ake so a nan gaba. Ra'ayi ne da shi ma Musubahu Mai Gatari mai lakabin Kibiyar Ajali yake ɗauke da shi. Har ma yake jaddada ƙudurin samar da shugabanci mai nagarta saɓanin wanda suka gani a baya.
A wannan gaban nake kira da cewar shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Jigawa lokacin su ya kare. To tunda lokacin su ya kare, dole sai dai a ebo wasu shugabannin, kuma ba za a kawo 'yan amshin shata irin wanda aka kawo mana ba a baya, suka zo suke amshin shata daga gurin mutanen da bai kamata ba, aka zo aka rufe jam'iyya, jam'iyya ta zama ba ta iya cin zaɓe. Wannan gaba ce da dole sai dai a kawo mutanen da za su zo su yi wa jam'iyya aiki, su taimaki jam'iyya, dan jam'iyya a bashi matsayinsa na dan jam'iyya, ba wai a ware wani mutumi a ce Shi kadai ne ba, ba zai yi a ce a jam'iyya irin jam'iyyar mu ta PDP wai kafin mutum ya shigo yana tunanin akwai wanda za a ba takara kaza, akwai wanda za a ba takara kaza. Jam'iyyar mu a buɗe take, za mu gyara PDP. Kowane mutum yake so ya takara ya shigo jam'iyyar mu ta PDP, ya zo ya takararsa. Jam'iyya ce da ta al'umma, ta kowa da kowa. Babu wani mutum da zai ce shi yake ja da jam'iyya ko kuma shi ne yake jagorantar ta. Kuma billahi lazi ba za a kawo mana yan rarage fa a ofis a ce su za su yi shugabancin jam'iyya ba. Takarar gwamna, takarar sanata, takarar rep, takarar majalisar jiha a jam'iyyar PDP ƙofa a buɗe take, kowa ya zo ya yi. Babu wani mutum da ya isa ya ce daga shi sai iyalinsa za su dinga takara a jihar Jigawa ko kuma wanda yake so. Don haka muna kira ga al'umma su fito, musamman 'yan jam'iyyar APC da aka bata musu da yawa suke so su shigo jam'iyyar mu, amma suna tunanin wannan kaka gidan da aka yi, sai mun ba su dama sun shigo.
Muhammad Musubahu kibiyar ajali daga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Maigatari kenan. Bari mu tsahirta kan wannan batu mu kuma koma jam'iyyar APC da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da sauran jami'an gwamnatin sa ke samun yabo daga bakin matashi Abba Babaldu.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi kan irin namijin ƙoƙarin da yake akan al'ummar jihar Jigawa wajen tabbatar musu da abin da za su mora su amfana a matsayinsa na shugabansu. Baya ga haka, ina ƙara yabawa mai girma mai bawa gwamna shawara ta ɓangaren ƙananan masana'antu da matsakaitan masana'antu. Wannan bawan Allah, mai girma gwamna, bawan Allah ne wanda yake ƙoƙari ya fidda ai daga rogo, sakamakon cewa akwai matasa da yawa da suke da sana'a wanda kasuwancin nasu ya yi ƙasa, akwai kuma wanda ba su da sana'a kuma ba su san ma yadda za su samu jari ba. Haka mai girma SA ke ƙoƙarin ya
Amma ba gari mukamin da aka bashi kenan wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka.
A to, mutane nawa ne aka ba su mukami ba sa gudanar da ayyuka akan abubuwan da aka ba su aiki su yi akai? Amma mai girma SA Small and Medium Enterprises yana ƙoƙari wajen tabbatar da matasa an samu musu sana'a da za su dinga yi. Yanzu har kullum a ƙaramar hukumar Birnin Kudu ya rufe ƙofa wajen taimakon al'umma a ɓangaren sana'a. Yanzu kaga mun yi empowerment a Birnin Kudu Local Government, mun yi empowerment a Kyawa, mun yi a Jahun, mun yi a Miga, mun yi a Gwaram. Yanzu so muke mu koma Kafin Hausa, Hadeja, Auyo, Guri, Kiri Kasamma da sauran ƙananan.
Abba Babaldu daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu dai muna wannan layi na yaban, amma ga wakilin karamar hukumar Kyawa a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa inda ke samun yabo ta bakin Hashim Yusuf Tsirma.
Duka 'yan siyasa nan da ake yi, 'yan majalisu nan, babu wanda ya mana aikin da a cikin garin Tsirma da mu da iyayenmu muka gani muka yaba akan wannan kwalabat da ya iyo su, domin yanzu haka ana nan ana fama da yin aikin.
Kamar kwalabatin shi da a baya ruwa ne yake ci muku gari, ko kuma kawai dai yayi ne domin ya ƙara inganta garin naku?
Eh, gaskiya alhamdulillah, ruwa ne yake ci mana gari fiye da yanda ma abubuwa yanzu jikin ɗakin ka sai ya tone maka, ko kuma dai ya zo kaga especially ma ɗaki da iyalinka da waye in ya tone mu, ko bare ɗaki na karkara zan ce, ko ba gaskiya ba. Duk da dai alhamdulillah Tsirma babu abin da ba ta da shi, yake dan tone mana jikin ɗaki, kuma shine muka samu. Mun daɗe muna neman wannan abu ba mu samu ba, sai a kansa ya goyi mana wannan aiki na kwalabati. Yana nan yanzu haka ana nan ana fama da aiki. Mu al'ummar garin Tsirma alhamdulillah muna godiya da wannan abubuwa da ya yi da kuma yanda ya naɗe hannun rigarsa ya ce bari ya tafiya da mu ma insha Allah, da mu da na gefen mu da wanda muka isa da su, za mu zo mu yi ƙoƙari a kansa insha Allah, saboda shi yanzu bai san ranar faɗuwa ba inda maza ba. Kuma akwai jigajigansa wanda suke yunkurin da kuɗin su ma, ba wai lalle sai da kuɗin wani ba, su yi mar wannan aikin domin ya ji daɗi a rayuwarsa, mu ma kuma mu ji daɗi. Domin akwai wani ana ce masa Awwalu Gorumo, yana yunkurin cewa da aljihunsa ma yana yi, yana ya taimaki mutum dalilin ya ƙara rumbun cikin wannan jam'iyya. Sannan akwai Musa Hashim Hima, iya bakin ƙoƙarinsa yana yi a cikin garin Tsirma da kuma gefen Tsirma akan Honorable Yahaya Muhammad Maliya.
Da sai abin kada ni irin na siyasa, yayin da Hashim Yusuf Tsirma ke wannan magana na ZP Ore Andaza cewa yake ba su ga abin da za su yaba wa wancan wakili a garin su na Andaza ba, musamman ma dai kan harkar ruwa.
Mu da muke da dan majalisa muna tutiya muna da dan majalisa a Andaza, wai ruwan sha wannan ya gagare mu. Yanzu ka zo ka duba bohal bohal wanda suka lalace, wallahi sun fi ƙarfin a ƙirga. In ba za a yi mana sabi ba, a zo a gyara mana waɗannan din mana. Kuma ga abubuwa suna ta tunkaro mu, kaga zafi yana zuwa yanzu nan, kuma azumi yana zuwa, kuma duk ana buƙatar ruwan sha.
Amma kun taɓa kai kuka ga ƙorafi? Watakila bai sani ba.
Wallahi korafi ba wanda ba a kai masa ba, kuma ko ba a kai maka korafi ba, ai kana gari ka sani. Matasa kwata-kwata yanzu ba a yi da su, musamman ma na Cikin garin Andaza kwata-kwata ba ta matasa yake ba, mu gaba ɗaya ya mai da mu saniyar tatsa, saboda mu yanzu abin da yake faruwa shine siyasa sai da matasa. Matasan yanzu a cikin garin Andaza, wallahi akwai matasa da yawa wanda zan faɗa maka wanda wallahi tun 2019 suke fama a kujerar Maliya, amma wallahi yanzu zancen da nake ma kwata-kwata ba ta su yake ba. Yanzu gashi nan gini ake ta yi a Andaza, akwai layin da ya kamata a yi falafalai, amma wallahi har yanzu Andaza ba a sa fal ba. Bayan ruwa da nake ma magana yanzu, kamar misali matasan da na ɗauko na gaya ma, sannan kuma idan ka duba ɓangaren Andazan, cikin Andazan kanta akwai wani son kai da ake nuna mana. Idan ka je Andazan za ka duba cewa a Andaza akwai gabashi, akwai tsigi. To ka je ka duk wani ci gaba na informant na siyasa da yake zuwa, yan tsigin nan shi ya fi so. Mu matasan gabahi ba ta mu ake ba, kwata kwata an mai da Musa ne ya tatsa, duk abin da aka ga dama shi ake yi mana. Sannan kuma a siyasance, ai siyasa ta matasa ce. Duk inda aka ce matashi yana biye da kai a siyasa, to in Allah da za ka yi nasara, saboda matashi shine zai yi ma aikin da zai ini yana aiki. Sannan kuma ka duba cewa Allah sarki wannan Rabul Ado Idris Andaza a siyasarsa ba haka ya nuna mana ba. Mu ba abin da za mu ce Ado Idris Andaza, wallahi dai mu ce Allah Ubangiji ya kara masa lafiya.
Nazifi Ore Andaza daga jam'iyyar APC kenan. To tunda mun zo wannan layi na korafi, bari mu ɗauko kalaman miƙa buƙatar Fulani kan buɗe burtalai da makiyayin da suka ce an musu kaka gida. Kamar yadda za ku ji wannan tsokaci da kuma yabo ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi daga bakin guda daga cikin shugabannin ƙungiyoyin Fulani, Ladan Kabobi, a wannan jiha.
Ayyukan da yake a jihar Jigawa da dama tun farko, tun wancan tsohon gwamnan bayan saukansa da shi ne ya hau, da yanzu gwamnatin gaba ba zai ma samu aikin da zai yi ba, domin sun gama aikin. Muna so mu yi kuka a Fulatance. Mu ƴaƴan Fulani mun so mai girma gwamna bai son dai matsayin da muke ciki ba, ba don komai ba. Gaskiya mu Fulani muna cikin matsaloli da yawa, kuma jagororin Fulani su ne ya kamata su kawo kuka ga mai girma gwamna. A Fulatance makiyayi ba shi da buƙatar a kai masa nefa garinsa, bukatarsa nefa ita ce jeji, kuma ba shi da buƙata a kai masa hanya domin ba abun hawa gare shi ba. Abun hawarsa a yi masa hanyarsa shine lawuni. Lawuni ya kora dabbobinsa ya je mashaya. Duba Fulatani wani a jihar Jigawa, duma ƙasa, duk Najeriya, duk duniya ma, ba Fulatani in ba shi da dabba to shi bai shiga ba Fulatani daidai ba ma, domin wasu ko noma ba sa yi. Wannan dabbobin za su kora da kaka su sayar su sayi amfanin da za su ci su shi da iyalansu. Kuma dabbobin ba abun da za su ci domin babu gurin kiwo. Tunda babu gurin kiwo ba abun da za su ci. To kaga dabbobin yiwa ba zai bar su su aihu ba, za su rayu ba mata kamaimai. To kaga dole mu mun shiga matsala domin wasu ba sa noma, shine noman su, kiwon nan shine noman su. To yanzu mun waye a jihar Jigawa, wallahi mai girma gwamna mun son bai sani ba, amma dazuzzukan mu da jihar Jigawa wallahi tallahi duka an nome su. To mai girma gwamna, irin adalcin da kake da shi, a duba rayuwar 'ya'yan Fulani na jihar Jigawa. Kuma alhali ma yawanci masu noman, wallahi mai girma gwamna, ba na jihar Jigawa ba ne, na wata ƙasar ce.
Ladan Kabobi guda daga cikin shugabannin ƙungiyoyin Fulani a nan Jigawa kenan. Muleka yankin karamar hukumar Gwaram don ɗauko godiyar da shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na karamar hukumar, Dattijo Isa Umar, ke yi wa gwamnan matasa SA Bashir Mango kan taron addu'ar da ya shirya aka kuma gudanar.
Na yi murna da farin ciki, Allah ƙara ɗaukaka. Mun yi murna da farin ciki, Allah ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya sa wannan abu ya ɗore mana.
Ka zo me aka yi a wannan wuri?
An yi addu'a a uwar gidan gwamna, an yi addu'a a gwamna, an yi addu'a a marigayen gwamna. Gwamna zai ce Allah ji kan wannan gyatuma tasa, Allah ji kan wannan ɗanasa, Allah sa can tafuna.
Shi kuma gwamnan matasa fa?
Gwamnan matasa, Allah ɗaukaka shi akan matasa, Allah ɗaukaka shi, kuma wannan abu da ya rungume shi, Allah Ubangiji ya sa ya ɗore ya zama gwamna na sama.
Kwada shi ma takwaransa shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a karamar hukumar Buji, Sule Muhammad Buji, ya zo wannan fili ne don miƙa wannan godiya.
Ai wannan taro da wannan bawan Allah ya haɗa mana a wannan gari na Birnin Kudu, babu abin da zamu ce da sai dai fatan alkhairi. Kuma dama shi haka Allah ya shi, mutum ne mai taimako, mai son ci gaban al'umma. Ga kuma Allah ya mishi dogon tunani, ya ga ba zai manta da mu masu buƙata ta musamman, ya neme mu, mu ma hiya mana sabon majalisi a wannan babban ɗakin taro na Da'u Aliyu Hall. Saboda haka Allah ya girma, Allah ya biya mishi buƙatar shi ta.
Amma ya kaji a matsayin ka na shugaba da yadda ka tattaro wasu daga cikin 'yan wannan ƙungiya taka domin halarta wannan taro?
Magana ta gaskiya, kamar yadda ya bani umarni in nemo mutum 10 a ƙaramar hukuma ta Boji, kuma muka zo muka halarci wannan taro, muka ga ɗimbin al'umma, ga abinci, ga ruwa, ga lemu. Alhamdulillah, kowa ya goshi, ya ci, ya sha, ya goshi. Muna masa addu'a ta fatan alkhairi kuma.
A matsayinsa na jami'in gwamnati da ya shirya wannan abin, ya kaji da irin wannan abin, ko kuma za ka ce masa?
Wannan abu da zan masa kawai shine, babban abin da za mu masa, kamar yadda mu muka fi iyawa, shine in mun koma gida, addu'a da muka gabatar a nan, in mun koma za mu sake sabon zama, mu sake mishi addu'a da kuma jihar mu Jigawa da ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya.
Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na ƙaramar hukumar Buji, Sule Muhammad Buji kenan. Muleka yankin ƙaramar hukumar Ringim da ɗauko kalaman godiya daga bakin Dr. Aminu Bashir Muhammad, sakataren ƙungiyar manoma ta AFAN, kan wani filin gonaki da ya ce an dawo musu da shi.
Mai girma gwamna Alhaji Namadi Dan Modi, Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, Allah jikan iyayensa, Allah ɗaukaka shi, duk abin da yake buƙata Allah ya biya masa bukatunsa. Ya yi mana rawar gani wajen taimaka mana wajen karɓo mana wurinmu. Alhamdulillah, ba kuma za mu sake ƙasa gwiwa ba sai mun gaisa, mun ƙara godiya ga dukkan al'ummar mutanen Kerama da har ma 'yan wanda suke kewaye da mu ɗin, bisa ga addu'o'i da suka dinga yi na karɓo mana wannan wuri. Alhamdulillah, Allah ya ba mu wannan wuri, ya mallakan gwamna da mana da wannan wuri, an karɓo mana shi daga haɗe jama'are, yanzu mallaki wurinmu ne. Kuma daman wurin nan duk bai wuce shekara 4 zuwa 5 ba da muka fara program noma a wurin. Akwai matasan mu wanda suke tafiya kudancin Najeriya, suna fuskantar matsaloli, gurɓacewar tarbiyya, gurɓacewar tattalin arziki da sauransu. Yawancin matasan nan muka jawo su cikin harkar noman nan. Yau an waye gari dukkanin garin da garin Kyarma zuwa Zangon Karara, Haya-haya, Magalawa, Marawa, Ƙaura da Dabi. Duk inda ka shiga nan zaka matasa suna ƙoƙari suna sayan filaye, suna ɗan gine-gine, kowa yana mai aure, yana aure, yana zama mutum. Ba kama a baya ba, sai mutum ya ƙaru zuwansa Lagos ko Fatakwal, ya je ya dawo ₦50,000 kyakkyawa ba zai dawo da ita ba. To wannan abun alhamdulillahi muna nan tsaka kawai sai muka ji an ce wai an waye gari wani ya zo ya karɓe wurin nan. To yin haka gaskiya ya sa muka tashi tsaye da taimakon Allah.
Dr. Aminu Bashir Muhammad kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sai na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwaju, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.